Wani daga cikin 'yan Izala ya yi wata magana wadda akwai abin ban mamaki ƙwarai da gaske a ce musulmi ya faɗi irin wannan maganar. Wato asali za ka samu mutum musulmi ya faɗi wata magana mara daɗi akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka fara sa kokwanton meye matsalarsa da manzon Allah da yake irin waɗannan maganganun. Dr. Hussaini dai wani sananne ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta da yake faɗin wasu maganganu marasa daɗi, wanda lokaci bayan lokaci ko da ana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali haka kawai za ka ga ya ɓullo da wani abu. Kuma abun takan ƙare ne dai akan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar abin da Dr. wato Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake yi, kusan tsarinsu kenan. Haka kawai ana zaune lafiya Dr. Idris za ka ga ya ɓallo wancan. Ana zaune lafiya za ka ga ya kawo wancan. To su irin waɗannan mutanen su ne irin mutanen da za ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa akwai mutanen da za ka ga su idan sun mutu an huta da su. Akwai wanda kuma a'a, idan aka mutu, idan wato suka mutu su ne suka huta. To su irin su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, rasuwarsu ko mutuwarsu mutane ne suka huta da fitinarsu. Saboda su ne rikici da 'yan Kannywood, su ne zage-zage, a kira wani malami da ra'asar jarima, a kira 'yan Kannywood ba zaman lafiya da su, 'yan ƙungiyar Izalar Jos da na Kaduna ba zaman lafiya, 'yan Salafiyya na jihar Kaduna irin su waye, ai ta maganganu dai marasa daɗi a kai su. Kullum dai topic ɗin yau daban na gobe daban akan gwarama da kuma tada hazo a kafar sada zumunta. Irin waɗannan mutanen sunansu an huta da su ne da suka mutu. Shi wannan Dr. Hussaini ya yi wata magana ne akan baya fata ya shiga cikin wani halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece shi. Yau na tabbata duk mutumi da ka zo ka gaya mashi irin wannan magana, kawai sai ka zo ka ce ba na fatar in shiga halin da shugaban ƙasa zai taimake ni. Ba na fatan, ka yi lissafi da Allah mutane mu tsaya mu lura da kyau. Yau kawai sai ka zo kana cewa a cikin gidanku ka zo ka buɗe kana cewa ba ka fatan yau ka shiga halin da mahaifinka zai cece ka. Don Allah duk wani mai tunani ba zai fara zargin cewa kana da matsala da mahaifin ba ne ya sa ka faɗi wannan magana? To haka fa ya faɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka wai wasu dai sai sun kare wannan azzalumin. Haka mu koma Dr. Wato dole wato in mutum ya ta nazari, ya ta nazari zai kasa ya za a yi. Ko da ka ce kai waɗannan mutanen anya suna ƙin manzon Allah, za ka zo ka ce kai, in ka ga sun yi wani abu za ka ce fa kai waɗannan mutanen ba sa ƙaunar annabi. Saboda maganar da a zahiri haka kawai ba za su ɗauke ta su gaya wa manzon Allah, su gaya wa iyayensu ba, amma za su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka duba kamar abin da muka dinga kawowa, ka duba abin da Haifan ya taɓa faɗi. Haifan maganar da ya faɗi, ka duba abin da ɗan gidan Gumi ya faɗi, ka duba abin da Lawal Tiramul ya faɗi. Yanzu lokacin Lawal Triumph fa haka kawai ana zaune zaman lafiya ya kawo maganar ƙwarƙwata. Ana zaune zaman lafiya ya kawo maganar shayi da kwalli. Ana zaune zaman lafiya ya zo ya faɗi magana wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran halitta baki ɗaya al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah yake faɗin magana su fahimta haka shi ma manzon Allah yake fahimta, yadda suke fahimtar wai duk fahimtar ɗaya ne. Ka duba wata magana kuma a gaba sai ya warware kansa ya ce wai sai in dai kai ka kasa fahimta to daga kai ne. Ka duba wani fahimta da Allah da wani magana. Haka zalika aka zo irin su wancan wa ake ce mai da suna Asadus Sunnah, na je na wani bidiyo wai yanzu fa idan aka ce da Ƙur'ani da manzon Allah wanne ya fi? Sai ka ga mutane sun tsaya suna kokwanto. To idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan za ka ga cikin maganganun da suke kawowa meye hikimar magana. In ba mutum yana da wani interest ba ne da wata buƙata, ya kamata kai ma ka tuhumi kanka, to meye hikimar kawo magana? Dan Allah meye hikimarta? Abin tuhuma ne ita kaɗai wannan magana. To don haka irin waɗannan azzaluman mutanen da suke kawo tarzoma cikin al'umma, wallahi tallahi mu tsaya tsaf mu lura da kyau. Wallahi tallahi mafi yawansu muna zargi da kwangila ne suka ɗauko domin ruguza al'umma da kuma kawo tarzoma a cikin al'umma. Wannan shine kawai buƙatar su, su kawo tarzoma, su kawo cece-kuce da tashin hankali a cikin al'umma. Muna fata Allah Ubangiji ya mana maganin su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ma da masu ɗaukan nauyin su ne, Allah ka ruguza su da su da su alfarman manzon Allah. Kada a manta dai idan aka fara zuwa wannan tasha a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.